قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا. قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka, wadda shi rayar da mu zuwa wannan yammaci. Yau za mu tashi a inda muka kwana a jiya. Idan an tuna da kyau, har yanzu muna cikin Suratul Qasas. Mun kai aya ta 28. Za mu tashi akan aya ta 29. Falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون.
Idan mun tuna tun farkon suran, daman kissa ne akan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma shi Fir'auna alaihi la'anatullah. To yanzu aka ga labaran da muke samu ya koma kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har mun kai inda ya tafi Madiyana kuma ya taimaka wa wasu 'yan mata guda biyu. Sanadiyan wannan mahaifinsu ya kira shi ya aurar masa da ɗaya daga cikinsu a bisa sadakin ya mashi hidima na shekara 8 ko kuma 10. To bayan ya ƙare hidiman, Allah ta'ala ce falamma qada Musa al-ajala, yayin da Annabi Musa ya cika wato ainihin alkawarin da suka yi na lokaci, lokacin da suka ɗiban ma juna, kuma kowannensu ya yadda Allah shine mai shaida, to ya cika. Duk da da yawa cikin malamai masu tafsiri suna ganin cewa wani lokacin da Annabi Musa ya cika shekara 10 ne. Wasara bi ahlihi, sai kama hanya da iyalinsa a zuwa Misra, zai koma garinsu, zai koma can inda Fir'auna yake. Domin duk inda kake bako, galibi kakan yi tunanin wato ainihin gida. Saboda haka Annabi Musa bisa kaddara na Allah Tabaraka wa ta'ala, daman Allah ta'ala ya zaɓe shi manzo ne, kuma zai girma a gidan Fir'auna, kuma zai wa Fir'auna wa'azi. To yanzu gashi ya kammalu, ya zama cikakken mutum mai iyali, to zai koma Misira. Anasa min janibit turi nara, sai ya tsinkayi wato ainihin a wuta daga ɓangaren dutsen Tur. Wato lokacin da ya baro Madiyana ya kamo hanyar zuwa Misira, malamai sun nuna cewa Wannan tafiyan da ya yi akwai wahalhalu tare da shi, dare da yini. To yanzu ana cikin dare ne, kuma ga sanyi mai tsanani, ga duhun dare, ga bai san daidai ina suke ba. To daga nesa sai ga haske na wuta a can dusin Tur, wannan tsauni na Tur, a nan ne tsinkaye wutan daga nesa. To da ya ga wannan hasken, gashi kuma suna cikin yanayi na tsananin sanyi shi da iyalinsa. Ƙala li ahli, sai ya gaya ma iyalinsa. A kaga kenan matan mutum iyalinsa ce, matar da mutum ya aura iyalinsa ce, ita ce ma iyalinsa kai tsaye. Saɓanin waɗansu wadda ba su fahimci karatu ba, suna ganin matan manzon Allah sallallahu ba iyalansa ba ne. Kaga wannan wauta ne na ƙarara. In ka ce 'ya'yansa iyalansa ne, to wanda suka haifi 'ya'yan fa? Saboda su kai tsaye iyalansa ne. Shi sa Allah ta'ala ce wa Annabi Musa, qala li ahli, sai ya gaya ma iyalansa, umkuthu inni anastu nara, ku tsaya a nan wajen, ni na tsinkaye wuta daga nesa, na ga wani haske can wajen, amma ku ku zauna, ni in je in dawo. Wannan shine alama ta wato mutumin ƙwarai da iyalansa. Duk abin da ya zo na wahala wanda namiji ke yi, mata kada su yi shi, a yi masu shi. Ba yadda bature yake rayuwa, ita ta nema shi ya nema, kowa ya nemi abin da zai ci. A musulunci ba haka ba ne. A musulunci shi namiji shi ne da ciyarwa, shi ne da shayarwa, tufatarwa, matsuguna, kulawa, addini duka yana kansa. Duk kuɗin matarsa shi ya kamata ya ɗauki ɗawainiyarta, sai dai in ta bashi bisa billahi. To shi yasa a nan ma bai ce da ita ita ta je ba ko su je tare bai ce ki zauna a nan, tunda can wajen akwai hatsari, ba a san menene ma a wajen ba, ni ne ya kamata in je, abinda aka samo kuma zan kawo maki labari. To maza su ɗauki wannan wato ɗawainiya na iyalansu, ɗauke shi ibada ne wadda shari'a ta ɗora musu. Suke da jagora, suke da ciyarwa, suke da tufatarwa. La'alli atikum minha bi khabarin, yana gaya ma iyalinsa, idan na je wajen wannan hasken ko wannan wutan, ko ba komai zan taho mana da labarin hanya. In na samu mutane ne a wajen, zan tambaye su daidai ina ne nan, kuma ina ne za mu bi mu je Misira. Mafi ƙarancin abin da zan taho da shi, in taho da labari. A waje zotin minan nari, ko kuma in taho da garwashin wuta, makamashin wuta. Idan ya je ga wuta ne a wajen, tunda suna cikin sanyi, sai ya kawo garwashin wuta ko makamashinsa, ya zo su zamanto sun samu ɗumama a minan nari daga wannan wutan, la'allakum tasaluna, ko kwa samu wato wani abu na ɗumi wanda za a ɗumama da shi. Idan ana sanyi galibi za ka samu akan hura wuta, sai a tsaya wato ainihin a sha zafin wannan wutan, a wato ainihin a samu canji na yanayi yadda wutan zai hura wannan wajen, ya zama to mutum ya samu wato sauƙin sanyi. Har yanzu za ka samu a ƙauyuka idan ana cikin sanyi akan hura wuta, a taru a kewaye wutan, ana jin ɗumi na wannan wuta. Har yanzu ana yi a shashin ƙasarmu Najeriya. To wannan shine abin da ya gaya mata. Kuma abin da zai baka wato ƙarin nutsuwa akan irin ladduba na Annabi Musa alaihi salatu wasalam shine, da ya ga dama ba zai gaya ma iyalinsa ba, kawai sai ta ga ya kama hanya. Wannan shi ma ba abu ne mai ba daidai ne ba. Duk abin da za ka yi, ka sanar da iyalinka. Zan tafi Gombe, zan tafi Kalaba, zan tafi Bauchi, zan tafi Lagos. Karka ce a ai mata ne ba su da hankali. Suna da hankali. Ko da wani abu zai faru a hanya, ta san inda ka je. Wasu mazajen kamar Fir'auna suke a gidansu, ba bayanin ina zai je, ba bayanin, ita dai kawai tana zaune ne a gidan kamar baiwa. Kaga in ya gana ma sai ta bai ga mata ba, sai mata bayani.
Ga inda zan je, ga dalilin kuma abin da yasa zan je. Zan je Kalaba, amma za mu je taro ne daga ofis. An ce mu je mu yi kwana 3. Ina fatan idan mun tafi rana kaza, in ba aiki ne karu ba ko kuma an dakatar da mu ba, za mu dawo bayan kwana 3. Wannan haƙƙi ne akan ta gaya mata. Ita ba baiwa ba ce, ya ce. Ibada ya sa aka danka mata, aka danka ta gare ka amana. So wasu gidajen sai ka samu yadda ka san kawai ana zama ne tsakanin general da kurtu. Ba wani magana na cewa kaza, doka kawai da umarni. Wannan ba daidai ba ne. Haƙƙi ne a kanta ta san ina za ka je, me yasa za ka je. Kuma neman shawararta da ba ta shawarwari wani abu ne wanda ke shari'a tuni ya riga ya yadda, ba ƙasƙanci ne ba. Inda za ka ɗan guje mata tayu in za ka ƙara aure, wanda dole ka yi hattara. Yawa za ka ƙara aure, wannan ba dole ba ne ka nemi shawararta ko ka ce mata to zan ƙara aure, sai ku soma rigima tun ba a samu abin ƙaran ba. To shi ɗin ma kuma ya danganta ga irin yanayinta. Wasu babu laifi a gaya musu, a tafi ma tare da su, a yi komai tare da su. Wasu kuma shiru, wasu ma sai ranar ɗaura auren, wasu ma sai bayan an ɗaura auren, duka yadda ta kama, tunda wannan matsala ce ɓangaren iyayenmu mata. Allah ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta musu.
Continuation of our tafsir from this mosque, Wuse Muslim Community Center, Abuja. We are starting from verse 29. We had the agreement reached by Musa alayhi salatu wasalam with his in-law, with his father-in-law, who wedded for him one of his two daughters, on condition that he will serve him for either 8 or 10 years. And Musa alayhi salatu wasalam accepted and said that whatever of the two terms he spent, that one has been settled between them. And Allah the Most High is wakil, witness on what they discussed and agreed upon. Now Musa has finished, has completed the term. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا. When Musa alayhi salatu wasalam completed the term of 10 years or 8 years, then now he is free. He has finished, he has settled the sadaq of his wife. Now he is free to carry his wife or to take her to where he wanted to live. Then wasara bi ahlihi, then he traveled together with his family, meaning his wife. So ahal, one's wife, is part of his ahal, part of his family. Unlike what some group of people are saying, that the wives of the Prophet ﷺ are not part of the Ahl Bayt. They are part of the Ahl Bayt of the Prophet ﷺ. So on his way back to Misr, where he left or where he migrated from, now he's going back to Misr together with his family. So along the road, Anasa min janibi turi nara. Then Musa alayhi salatu wasalam saw a fire min janibi turi, by the direction of the Mount Tur. So as he saw that light or that fire, qala li ahlihim kuthu. Then he told his family, Umkuthu, you should remain here. Stay here and wait for me. Inni anastu nara, I have seen a fire. So I am going to that direction. La'alli atikum minha bi khabarin. Perhaps I will get some information that will guide us to the road. We have forgotten, we do not know the road, the direction we are taking, the right direction we are taking to Masr. Therefore, we got lost along the road. Therefore, perhaps if I go there, I will meet some people who will give me information that will direct me on the road we are going to take. If I do not get information, then I may get awjadwat min an-nar. I may get burning wood, maybe firewood, from that fire, which I will bring to you, la'allakum tastalun, so that you will warm yourself.
This indicates that the weather was severely cool. Therefore, they need something to get themselves warm in order to be comfortable at least from that weather condition. So this verse is full of so many lessons for heads of families. Number one, one has to be a responsible head of a family. If you are a husband, then you should be responsible in providing your family with whatever they need according to your means. So you see now, Musa alayhi salatu wasalam, seeing that he was going to face something that he was not sure whether there will be danger there, whether there will be challenges, then he told his wife that let her wait at a safe place so that whatever will happen, then she will be safe. He was ready to confront whatever he was going to meet there. So you should get ready to work hard, to struggle, and to provide your family in order to shoulder your responsibility as the amana you have taken from her parents to feed her, to take care of her, to provide her with security. All these, you must take that responsibility as a husband. If you do not do that, it means you are failing to your responsibility, and definitely Allah the Most High is going to ask you. Number two, we learn a lesson that your wife should be treated kindly. You should seek for her opinion, especially in things that, especially if it does not pertain marrying a second or third wife. There you may not get her, she may not compromise. You get her so hard in case if you let her know that you are looking for another wife to marry, then you are going to be in trouble, depending on the way you know her. If you know that she is the type that will welcome the idea and even donate some of her jewelry for you to sell so that to make the wedding so easy, then you can tell her and also invite her so that you go and see the lady. But if you know that she is difficult, then you should know how to handle her. So Musa alayhi salatu wasalam informed his wife that you should stay here, remain here. This was the direction I am going. So therefore, if you are going to travel, maybe for an official duty, or maybe for a business trip, or maybe for any other journey, don't just allow your family to miss you. They do not know where you are, where you have been, especially at this dangerous time of kidnapping and so many dangerous things that happens to people. So many of us, when we are traveling, you just travel without informing your wife. You spend a day, a night, you continue to call to know your whereabouts, and then you will not even tell her. So you are treating her just like you are maid. So you should treat her with kindness, as the Prophet ﷺ has mentioned. So Musa said, remain here, this is the direction I'm going. So perhaps from that direction, I will find some information that will guide us properly on the road we are taking to Masar. Or if I do not find any information, at least I may get some firewood that we are going to use in order to warm yourself from the harmattan that we are suffering. So this verse has so many lessons for us to take, both husband and wife.
فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
To maganan ya karu, ya yi girma. Yayin da Annabi Musa ya bar iyalinsa ya kama hanya, bayan ya gaya mata inda zai je, kuma abin da zai sa shi ya je can shine ya kawo ko labari ko kuma wato ainihin makamashin wuta. Falamma ataha, yayin da Annabi Musa iso inda ya tsinkaye wannan hasken, wannan wuta, nudiya, sai aka kira shi. A kaga a Larabci an gina akan sai aka kira shi, ba a faɗo a ya kira shi ba. Mabniyun lil majhul in ji malamai wato ainihin na luga. Sai aka gina wanda ya kira shi din akan kamar ba a san shi ba. Allah ta'ala shi ya kira shi.
Nudi, Allah ne ya kira Annabi Musa. Annabi Musa Allah ya kira shi kai tsaye, ya ce da shi ya Musa, ya kira shi wato ainihin ya gane cewa lalle wannan kiran daga mahalicci ne, domin za mu zo mu ji gabaki ɗaya daga baya abin yadda ta bayyana ƙarara. Nudi, aka kira shi. A ina aka kira shi? Min shati alwadil ayman, an kira shi ne daga gefen wato ainihin rafi na dama. Ana mana bayanin yanayin yadda ma wajen yake, amma inda aka kira shi ɗin ga yadda yanayin yake. A rafi ne, a kuma gefen daman wannan rafin aka kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Fil buqatil mubaraka, a waje wanda yake mai albarka, waje tsarkakakke na aka kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mina shajarati, na daga itaciya. An ya Musa, ya kai Musa, inni, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, ana, ni ne Allah rabbul alamin, ubangijin wato ainihin dukkan talikai ga baki ɗaya. Kaga wannan matsayi ne babba ga Annabi Musa alaihi salatu wasalam da Allah ya kira shi. Ya kira shi kai tsaye ba tare da wato ainihin akwai mai tarjama tsakaninsu, babu wani mala'ika tsakaninsu. Shi yasa ake cewa Annabi Musa a kalamullah, wa kallama Allah Musa taklima. Allah ta'ala ya magana da Annabi Musa babu shamaki, babu wani tsakaninsu, ba mala'ika aka turo ba. Matsayi ne babba da Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake da shi saboda wannan kira da aka yi mashi da kuma wato ainihin matsayi babba wanda yake da shi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Nudiya, then he was called. His name was called. Min shati al-wadi al-aymani, from the right side of the valley, fil buq'at al-mubaraka, in a blessed spot. Meaning the point where he saw that fire was a blessed place. So by the right direction of the valley, then Musa's name was called. Ya Musa, he just heard a call. Who called him? It was not mentioned. But it's Allah subhanahu wa ta'ala calling Musa alayhi salatu wasalam to be attentive for the task that Allah the Most High is going to give him. Ya Musa, inni ana Allahu Rabbul Alamin. I am indeed Allah, the Lord of the universe. Meaning, Allah the Most High spoke with Musa alayhi salatu wasalam directly without any barrier. That's why this is one of the superiorities of Musa alayhi salatu wasalam among the messengers of Allah. Allah the Most High says, وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا, and Allah subhanahu wa ta'ala spoke with Musa alayhi salatu wasalam. So Musa's name was called, and then Allah the Most High spoke to him, telling him that I am Allah, the Lord of the universe.
وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
To dama Annabi Musa yana da sandansa, wanda ka san mai kiwo galibi za a gan shi da sanda. Ko mu a nan Najeriya za ga makiwata suna da sandansu masu kiwo. Musamman yan uwana Fulani masu kiwo za a gansu da sandansu. To sunna ne. Manzon Allah sallallahu shi ma ya yawo da sanda. Shi ma ka san yayi kiwo. Shi yasa makiwa masu yin kiwo za ka samu suna da kaifin hankali, domin sun iya mu'amala da dabbobi ma ba da 'yan adam ba. Suna kuma jin maganganunsu da yarensu da bukatunsu, saboda kaifin hankali da tunani da sanin abin da ya dace. To kuma wannan shi sandan wani lokaci makami ne na kariya daga wani wanda zai bujuro maka, ko ɗan adam ko dabba maki. Saboda haka Annabi Musa yana yawo da sandansa, daman yana da sanda tun tun ba yanzu ba, kuma ya san sandar da kyau. To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce da shi, wa an alqi asaka, ka yi jifa da wannan sandan, ka jefar da sandan nan ƙasa ka ganta, ka ga yadda za ta kasance. A wata suran daban Allah ta'ala ya tambaye shi, wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa akhushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha siratal ula. Can cikin Taha Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tambayi Annabi Musa cewa menene a hannunka? Ya ce wannan sandan, sandana kenan, ya san sandan da kyau. Wato an mar haka ne domin ya san Allah Tabaraka wa ta'ala yana iya canza yanayi a kowane lokaci. Ya ce ina dogaro ne akan sandan, idan ina takawa ina abin nan, wato ainihin cikan ƙasa daga wannan sandan nawa, kuma ina koran dabbobi na da wannan sandan, kamar yadda na ambata can cewa yawanci makiyaya za ka gansu da sanda a hannunsu. Kuma ina da waɗansu amfanu da nake samu a wannan sandan, dan idan na ga wani abin da zai cutar da ni sai in buge shi da wannan sandan. Sai to bayan ya wannan bayanan, kaga ya san sandan da kyau kenan, ba bakon abu ne a hannunsa ba. Sai Allah ta'ala ce ya jifa da wannan sandan, sai ga macijiya katuwa ta yi kan Annabi Musa, sai fita a guje, kamar yadda za mu ji a nan. Kaga kenan mutuwa wata aba ce wadda kowa na tsoronta, hatta annabawa, domin abin da ya sa fita a guje tsoro ne na mutuwa, tunda macijiyan tana iya cutar da shi, kuma a lokacin ma ba sandan a hannunsa. To a nan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma ra'aha tahtazzu, yayin da wannan sandan ya ga tana wato girgiza, ka annaha jannun walla mudbira, kamar ka ce wannan sandan macijiya ce, don ta koma macijiya, ta rikida ta koma macijiya. Lokacin da ya ga wannan sandan tana girgiza ta koma macijiya, walla mudbiran, ya yi daidai da wancan karatun na ce Annabi Musa ya fita a guje, walam yu'aqib, ko duban baya, baya kallon baya, dan kare kallo ya zanto ga macijiya a tare da shi, za ta halaka shi. Shi ke nuna ɗan adam daman aslan Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu tsoro, wannan tsoro na ɗabi'i ba a kama shi da laifinsa. Da yanzu wata macijiya za ta shigo masallacin na guje katuwa, ta fito ta kofan ta nan, to ina tabbatar maka a guje za a fita. Wanda za su tsaya ina jin kaɗan ne, ni ma dai ba zan tsaya ba, domin shi abin da zai cutar da kai ba a ce ka tsaya ya cuce ka ba, ba kuma wani gwaninta ba ne. In dai ba wanda bara za ka yi baka kashe macijin, to ka san inda ka abin nan ka da kanka. Wannan tsoron da zai zo maka baka tutan baka sani ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam, kamar ka ji yunwa. In kana jin yunwa ba kai ka jawo yunwa ba, ɗabi'a ce ta ɗan adam ya ji yunwa. Shi sa Allah ta'ala ya ce mu ci mu sha, ɗabi'a ce ta ɗan adam ya yi sha'awa, sai aka ce biya sha'awarsa a inda ya dace ba inda bai dace ba. Ɗabi'a ce ɗan adam mutum ya ji bacci, sai ya yi bacci, Allah ta'ala kuma ya bashi lada. Wayan abubuwan da Allah ta'ala ya ɗora mana a matsayin mu na 'yan adam masu rauni ba mu iya canza su. To shi sa tsoro irin wannan ba tsoro ne wanda aka hana ba. Shi sa su annabawa ana iya samun su ko da shi. Tsoron mutum ya ja tsoron mutuwa ba matsala ba ce. Matsala shine baka yi shirin mutuwa ba, baka aikin ƙwarai domin ka tunkari wannan mutuwa, domin shine maganin mutuwa, ka yi aiki na gari. Aka ce Musa bai waiwaya ba, sai Allah ta'ala ya ce ya Musa, ya sake kiransa. Wannan muryar da ta kira shi ɗazu ya sake jin an kira shi, akbil, dawo, ba maganar gudu ne ba, wala ta khaf, kuma kar ka tsorata, innaka minal aminin, kana cikin amintattu. A wancan ayan, a wayancan ayoyin, khuzha wala takhaf, damki wannan macijiyar gaba ki ɗaya, kar ka tsorata. Aka ce sai dawo din kuwa saboda biyayya, ya damki macijiyar sai ta koma sanda. Kaga ya samu tarbiyya yanzu, ya jefar da sanda ta zama macijiya, ya damki macijiya ta koma sanda. Wannan training kenan. Kaga nan gaba idan ya ga macijiya ba tsoronta zai ji ba, damƙanta zai yi, musamman idan dai daga wannan sandan ne wadda daman ya san abin da ya faru. Shi Fir'auna bai san wannan labarin ba, zai ga abin mamaki. Allah ta'ala ya ƙara mana imani.
Allah told him that I am Allah, the Lord of the universe. Then he was given a command. He was given a training in order to make him ready to face the challenge and the task ahead of him of facing Fir'aun. Allah told him, Wa an alqi asak. Musa was holding a staff. Then Allah told him that, drop down, throw down your staff. Then Musa alayhi salatu wasalam threw the staff. Then as he threw it down, then falamma ra'aha tahtaz. He just saw the staff moving, ka'annaha jannun, as if it were a mighty snake. So walla mudbiran. Musa alayhi salatu wasalam was afraid. Therefore he turned, he took to his heels, meaning he ran away in order to save his life From this mighty snake from harming him. And Musa is not blamed for doing that, and any of us is not blamed for trying to save his life from what will harm him. So fear from something that can harm you is a part of the nature of human being that one is not blamed by Allah subhanahu wa ta'ala. Walla mudbiran, he took to his heels, walam yu'aqib, Musa alayhi salatu wasalam did not stop to see what that mighty snake can do. Then Allah the Most High called him again, saying, Ya Musa aqbil, O you Musa, stop, advance, turn your back. Wala takhaf, do not fear, do not feel afraid. Innaka minal aminin, you are among those who are secure, who are protected and safeguarded by Allah the Most High. Just as Allah the Most High said in Surah Taha, Allah the Most High asked him, Wama tilka biyaminika ya Musa, what is that you are holding in your right hand, O Musa? Qala hiya asaya, he said, it was my staff. Atawakkau alayha, I used to lean on it. Wa ahushu biha ala ghanami, I used the stick also to bring down or to pluck down leaves for my sheep to eat. Wali fiha ma'arib ukhra, and I still have some other purposes that it serves me. Then Allah the Most High trained him, saying that قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف. Get hold of it, ولا تخف, do not fear. So Musa alayhi salatu wasalam stopped as Allah the Most High directed him, and he confirmed to him that he was among the Aminin, those who are saved, nothing will harm him.
أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Na'am. To, Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana da babban aiki a gabansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce da shi usluk yadaka fi jaybika, ka sanya wato ainihin hannunka a cikin ajihunka, ko kuma wato wani shashi na riganka wadda yake a huje, wadda mafi dacewa shine a ce ajihu, ka sanya a ciki. Ta khurju baiza, in ka fidda hannun, hannun zai fito farisal ba tare da wato ainihin alaman kuturta ko baras ba ko ciwo ba, cuta. Haka kawai daga shigarwa da fitarwa kawai sai hannun ya ta canza, tana sheƙi ba kuma ciwo ne ba. Annabi Musa ya yi haka, umarni daga Allah Tabaraka wa ta'ala, min gairi su'in, ba tare da cuta ba. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahbi. Sa'annan domin Annabi Musa ya tsorata sosai, wannan macijin da ta yi kansa katotuwa ce, ya tsorata. Kasa idan mutum ya tsorata wani lokaci sai ya daɗe yana jikinsa na ɓari, bayan ma hankalinsa ya dawo amma jikin bai koma ya yanayin yadda yake ba. To aka ce Annabi Musa har yanzu akwai alaman tsoro a tare da shi, sai Allah ta'ala ce ya ɗora hannayensa dukansu biyu akan kirjinsa domin ya samu nutsuwa, domin daman ai tsoron yana fitowa daga can zuciya, zuciya ne ke taɓuwa har mutum wato ainihin ya ji duk jikin ya ɗauka ya tsorata, domin ya lafar da wannan zuciya, ya kwantar da wannan zuciya, ya riƙe wannan zuciya. Allah ta'ala ya bashi wannan umarnin duka yayi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, domin idan yayi haka to zai samu wato ainihin ƙarin nutsuwa da kuma wato ainihin yanayi na rashin tsoro. To bayan yayi haka duka sai Allah ta'ala ce da shi fa zalika burhanani, wa'annan dalilai ne ƙwarara guda biyu mai rabbika daga Ubangijinka ila fir'auna, ila fir'auna wa mala'ihi, da kuma wato mashawartan fir'auna, wato waziransa da mataimakansa da manya-manyan shugabanni da ministoci da gwamnoninsa duka sun shiga cikin mala'u. Wannan abin da aka karantar da Annabi Musa yanzu to za su zamanto darasi zuwa ga fir'auna. Menene wa'annan abin guda biyu? Daga ciki sandan Annabi Musa da ta koma macijiya, shi karan kansa mai sandan ya tsorata. Sa'annan da wannan hannun nasa da ya shigar ya fitar ba tare da cuta ba, Farisal. Wannan dalilan guda biyu sun isa Fir'auna ya gane cewa Annabi Musa ba ƙaramin mutum ne ba. Innahum, lalle su mutanen Fir'auna, kanu, sun kasance qauman fasiqina, wato jama'a ne wanda ke fasikai. Fasikan ma kuma duka biyu, domin akwai fasikanci na aiki, akwai fasikanci na aƙida. Fasikanci na aƙida shi ke fidda mutum daga musulunci, ya zanto kafiri tangarara, bai yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala. Fasikanci kuma na aiki, mutum yayi waɗansu abubuwa na kaba'irai, shi ma ana ce mutum fasiki. Ko zina aka samu mutum da za a ce ai wani fasiki ne. To shi Fir'auna duka ya haɗa, da na aƙida da na aiki, fasiki ne cikakke gaba da baya. Haka nan waɗanda suke kewaye da shi, manya-manyan wato masu ba shawara, su ma tafiyan iri ɗaya da Fir'auna alaihi la'anatullah. Na'am.
Allah says, "Usluk yadaka fi jaybika." Put your hand inside the opening of your garment. As you do that, takhruj bayda'a min ghayri su. Your hand would change, would be white, would turn to white in color, shining min ghayri su, without any harm. It was not sickness or a disease or anything of that nature. Rather, it is a miracle that is meant for a purpose ahead. Number two, وَاضْمُمْ إِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّهْبِ. By the time you fear, because by just putting your hand inside the opening of your garment, it just changed, white, shining. One must fear. What is happening? So as you fear, you feel afraid. Why should your hand turn into this? Then وَاضْمُمْ إِلَيْكَ جَنَاحَكَ مِنَ الرَّهْبِ. Then draw your arm close to your body. That fear will vanish. فذلك, these two things, that is the white hand and also drawing your arms close to your body, then you will get comfortable. These two things, ذلك برهانان, they are proofs that Allah subhanahu wa ta'ala is giving you min rabbika, from your Lord Allah the Most High, ila Fir'auna, to Fir'aun, when you are going to confront him. Wa mala'ihi, he and his eminent ones, his cabinet. Innahum kanu qauman fasiqin, they have been and they are ever defiantly disobedient servants of Allah the Most High. So Musa experimented what Allah subhanahu wa ta'ala told him, and exactly it appeared to him the way Allah the Most High said in this verse. So he is being prepared by Allah to face the most tyrant leader on the earth.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون.
Na'am. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an ba shi wato ainihin wannan umarni na cewa ya je fuskanci Fir'auna. Ka san in akwai wanda ya san Fir'auna, to Annabi Musa yana cikinsu, tunda ya zauna a gidan, ya san irin abin da ake a gidan, ya san irin yadda yanayin Fir'auna yake. Saboda ka fuskantar Fir'auna da wani saƙo ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. Sai ya ce wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ƙala rabbi, ya Ubangiji na, inni, lallai ni, qataltu minhum nafsa, na kashe rai a cikinsu. Wancan kisan da muka ji na baya, wadda aka nemi agajinsa ya zo zai raba faɗa, ya mangaji wancan, sai gashi a lahira kai tsaye. To sai ya ce ma Allah, ni na kashe wani a cikinsu. Kuma ka san labarin ya riga ya yaɗu cewa Musa shi wannan aikin, saboda fallasan da ya samu a washe garin rana na wanda wannan wanda ya nemi agajin shine kuma mai ba da labari. To Annabi Musa yana tare da wannan. Fa akhafu an yaqtulun, ni ina jin tsoron kada su kashe ni, tunda dai ga abin da ya faru, kuma an neme ni ne na gudu, yanzu kuma na koma, in dai na je fadan Fir'auna to za a tono wancan karar, wancan bayanin, wancan zaman da aka yi. To kaga shi yasa su annabawa koman su kai tsaye ne, ana ba shi umarni yana faɗin dalilin da ya kamata ya ce an mai ahuwa, babu wani kwana, babu wani abin nan. Na'am.
He told Allah the Most High that inni qataltu minhum nafsan. Oh Allah, I killed among them a soul. And that record is fresh in their memory, they have not forgotten. How many years interval? At least 8 years, or maximum of 11 or more, 10 or more years. But Musa alayhi salatu wasalam did not forget, and he knew that the record was fresh with Fir'aun. Any opportunity they get, they will take revenge. They will kill him. Therefore, Allah, فَأَخَافُ أَن يَقْتُلُونَ, I also fear that they will take revenge by killing me.
وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي يرد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
To kaga uzuri na biyu, a uzurin farko ya kashe wani a cikinsu, ta yiwu a ɗauki fansa na kashe Annabi Musa, saboda yana neman wato ainihin uzuri. Abu na biyu, wa akhi Harun, akwai ɗan uwana Haruna, huwa afsahu minni lisana, ya fi ni wato ainihin kaifi na harshe, ya fi ni iya magana. Kaga da wuya yanzu wani mai wa'azi ko wani mai fatawa ko wani malami ya ce to je ka wajen wani, ya fi ni ilimi akan kaza, ya fi ni iya kaza, ka same shi ya fi ka same ni. Sai kiyayya da bacin juna, wani lokaci ma har kai ga wato ainihin kafirta juna, wa iyaz billahi. Shi yana gaya ma Allah ta'ala cewa akwai dan uwana Harun, ya fi ni kaifin harshe da iya magana, lisanan, farisil umayya, ka haɗa shi tare da ni wajen wannan aikin, rida an yusaddiqu ne, ko ya zanto sanadiyan masu gaskata mu, saboda idan Haruna ya bayani ba za a samu gargada cikin bayaninsa. Yana taimakon wanda zai taimaka mai wajen wannan aikin su yi tare. Wasu kuma ba su son a yi aikin tare, kowa ya fi son ya kama gabansa, ya tara jama'a, wannan ma ya tara jama'a, kowa da jama'ansa, kowa abin da ya gaya jama'ansa shi za su ɗauka. Ba taimakekeniya, ba haɗin kai, ba tafiya tare, ba gane wane cewa ya fi iya kaza, wane ya fi rauni a waje kaza, idan kaza ake nema a nemo wane, idan kaza ne a nemo wane, kowa da inda fagen da Allah Tabaraka wa ta'ala bashi, duk dai ana ƙoƙari ne a ga cewa an tsira gobe kiyama. To irin wannan fiƙihun ya kamata a ce ya fi wato ainihin wa'azi ga malamai, musamman wanda suke fage wato na karantarwa. Ba dole ba ne sai kai ne ka faɗi. Dan ɗan uwanka ya faɗa, almajiri, malami, sai kai murna ka ce abun haka yake, ya ma fi ni faɗi, domin da ni na faɗa da ba zan kai haka ba. Kamar yadda Annabi Musa yanzu yake ce ma Allah ta'ala, ai Haruna ya fi ni fasaha, in dai magana ne na aje a bayani to a gaya wa Haruna. Allah ta'ala ya sa mu ga lokacin. Inni akhafu an yukadhibun, ya ce ni ina jin tsoron kada mutanen nan su karyata ni. Dazo ya ce kisa, nan kuma karyatawa. Kaga duka Annabi Musa yana zazzakulo illoli wanda yana ganin tayi wannan shi zai hana gudun, ya hana wato ainihin ruwa gudu wajen wannan da'awar tasa. Kuma a take na faɗin yadda za a kawo mafita domin wannan abin ya samu karɓuwa. Haka ya kamata malamai su kasance kullum suna hangen matsala, suna kuma ganin wato mafitanta wannan matsalan, ko da ba a ta wajen su ba ne za a samu gyara, a dai gyara abun shi yake da muhimmanci. Na'am.
He said, Wa akhi Harun huwa afsahu minni. My brother Harun, huwa afsahu minni, is more fluent, is more eloquent than me, lisanan, in terms of explanation. Therefore, fa'arsilhu ma'i, O Allah, make him a messenger along with me so that rid'an, he will support me. He will reinforce me, yusaddiqni, then he will confirm that what I brought to the people of Fir'aun was truth. So with this, I will have support from my brother of explanation and also reinforcement. Inni akhafu an yukadhibun. I fear, O Allah, that if I go alone and yukadhibun, they will deny me. They will belie me. They will say, I am a liar. We have a very good lesson to take, especially those of us in the field of da'wah, that you should recognize the favor that Allah subhanahu wa ta'ala bestows on your brother.
You may be learned in some aspects, you may not, or you may be weak in other aspects. Therefore, do not hesitate to recognize the favor of Allah subhanahu wa ta'ala that He bestows on your brother on a particular field. Therefore, if people come to you on that issue, then refer them that so, so, so Malam is better for me, is more learned for me in this area. Therefore, you get more explanation or benefit if you meet him. However, contrary is the case. Scholars are now against one another. They fight one another, they insult one another, they blackmail, they condemn one another in order to make sure that he is the only one recognized, is the only one whom people consult, so that nobody will, they will not look to, they will not go to anybody except him. However, Musa alayhi salatu wasalam asked Allah subhanahu wa ta'ala to support him, to reinforce him, to make Harun a messenger also, to be sent along with him in order to explain and also confirm his message to be truth from Allah the Most High.
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ce qala sanashuddu adruka bi akhika. Lalle wannan wato ainihin roƙo da kai, buƙata da ka gabatar, to za mu ƙarfafa wato dantsanka da wannan ɗan uwan naka. Kai karan kan kana da ƙarfi, to za mu ƙara ma ƙarfi kan ƙarfi. Mun yarda da bayanin naka, haka abin yake, za ku je tare, kai ma kana tare da shi, shi ma yana tare da kai, za ku je ku fuskanci Fir'auna. Bi akhika, dan uwanka, wa naj'al lakuma sultana, zan ba ku kuma wato ainihin dalilai da kariya, fala yasiluna ilaykuma, ba za su iya cin maku ba. Ku biyun nan kun isa ku yi maganin su. Ku tafi ku fuskanci Fir'auna, duk abin da yake ji da shi ku gaya mai gaskiya cewa shi ba Allah ba ne, Allahnsa na ƙarya ne. Bi ayatina, da ayoyinmu, antuma, ku nan ku biyu, wa man kuma, da wa'yanda suka yadda suka bi ku a cikin mutanensa, algalibuna, ku ne masu rinjaye, za ku yi rinjaye akan Fir'auna alaihi salatu wassalam. Kaga wa'annan kalmomi sun ƙarfafa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, domin babu wanda zai iya fuskantar Fir'auna ya ce wa Fir'auna bai daidai ba, ko kuma ya ce Fir'auna ba shine Allah ba. Wai ya billahi, Fir'auna ta kadari ne ba kankani ba. Ai idan mun tuna da kyau, da aka kawo Musa yana jariri, First Lady ce kadai ta fuskance ta ce la taqtuluhu, amma kowa kallo yake yana jiran me zai faru, tun da gaba da gabanta shi ya taka mutane, ita ma ta taka shi. Shi yasa duk barazanar da za ka yi, to akwai wanda zai ma barazana kai ma akan ka galibi. To Annabi Musa ya samu ƙarfin gwiwa, Allah ya ansa addu'ansa, ya haɗa shi da ɗan uwansa Harun cewa su tafi kuma da ayoyin Allah ta'ala da iko na Allah Tabaraka wa ta'ala, su za su yi galaba su da waɗanda suka yadda suka bi su. Na'am.
Allah the Most High responded, قال سنشد عضدك بأخيك. We will strengthen your arms. We will support you بأخيك, with your brother. Your request of sending Harun along with you as Allah's messenger has been granted. Another thing, وَنَجْعَلُ لَكُمَا سُلْطَانًا, and we will place for you, we will give you sultanan, proofs that you will deal with Fir'aun in terms of explanation, that you will be victorious. فَلَا يَصِلُونَ إِلَيْكُمَا, they won't be able to reach you or to harm you. أَنْتُمَا, two of you, both of you, you and Harun, وَمَنِ اتَّبَعَكُمَا, and those who obey you by believing in you, غَالِبُونَ, are the victorious ones, are the triumphant. You will certainly get upper hand on Fir'aun and his people.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى. قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
To damar rigiman a nan za a fara ta, tunda yanzu dai Fir'auna da Musa sun haɗu gaba da gaba, kuma Musa alaihi salatu wasallam ya san Fir'auna, shi ma Fir'auna ya san Musa alaihi salatu wasallam. Inda a ce Fir'auna mai hankali ne, ai musulunta ya kamata yi, tunda ya yanka yaran mutane, ya yanka kowa, ya yanka kowanne saboda Musa alaihi salatu wasallam. Kuma gashi Musa ya rayu a gidansa. Duk kisan nan da ake yi akan Musa ne, amma a gidansa ya ci abinci, a gidan Fir'auna ya sha, a gidansa aka yi mai sutura, komai. Kaga ya kamata ya gane cewa akwai Allah na gaskiya, ba shi na baki ba. Amma saboda takadarancin Fir'auna, yana gani har yanzu shi ne ubangijin talikai. Allah ta'ala ce falamma ja'ahum Musa, yayin da Annabi Musa ya zo fadan Fir'auna, bi ayatina bayyinati, da ayoyinmu bayyanannu na tabbatan cewa Allah ta'ala shine Allah, shi kuma Fir'auna Allahn ƙarya ne. Ƙalu, sai suka ce da shi Fir'aunan da miyagun fadawa da suke tare da shi da kuma 'yan securitinsa da waziransa, kai tsaye dukan suka ce ƙalu ma haza illa sihir. Ai duk abin da Musa ya nuna ɗin nan na bajinta na daga mu'ujizozi, to sihiri ne kawai. Daman su ƙwararru ne wajen sihiri, sun iya sihiri. Ai su bokayen ne suka gaya wa Annabi Musa a Fir'auna cewa ai za a kifar da gwamnatinsa, saboda sun ƙware wajen sihiri. Suka ce haza sihirun muftara, kuma sihirin ma wadda aka kago, ba original ba ne. Eh, wannan sihirin ba ma original ɗin ba, kago wannan aka yi. Ai suna da gakkan masu yin wanda yake original ɗin. Kirkira aka yi, ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Dama ai sihiri ɗin gabaki ɗayansa daman ana gina shi ne akan ƙarya. Wa ma samina, abu na biyu, ba mu taɓa jin bi hadha fi abaina al-awwal, ba mu taɓa ji ba wani ya zo ya fuskanci Fir'auna ya ce zai mai wa'azi. Ba taɓa yin haka ba. Balle ka ce kana da dalilai na tabbatar da kana da abin bauta ba Fir'auna ba. Wannan labarin a kakanninmu na farko ba taɓa yin sa ba. So da kai Musa ba za ka kawo wannan bayani ba, alayhi salatu wasalam. Ba bayani za mu saurara a wajenka, kakanni da iyaye ba su yi haka ba, saboda kai ma baka isa kai haka ba. Daman haka al'amarin yake. Idan aka daɗe kan wata al'ada mummuna, idan ka zo ka ce wannan al'adan ba ta da kyau, to mutane ba ciya za su yi tana da kyau ba, sai su ce a'a, ai tun iyaye da kakanni haka ake yi. Kaga rashin wayo. Ai abin da ya kamata ka kawo shine dalilin yin wannan abun kaza ne, ba wai ka ce a'a. To idan misali ana shan giya tun kakanni da iyaye, giya ba zai zanto, zai zamanto yana da kyau? Idan ana zina tun iyaye da kakanni, idan ana sihiri da zuwa wajen boka tun kakanni, kuma aka ba aka ce yau baya da kyau, sai ka ce dole tun da kakanni sun yi sai ka yi? Shi sa dalilin waɗanda suke aikata gurɓatattun ayyuka ba dalili ba ne wanda yake yana da madogara, baya da madogara. Kame kame ne kawai na cewa an daɗe a kai, kakanni sun yi, kakannin kakanni ma sun yi. Allah ya tsare mana imaninmu. Na.
فلما جاءهم موسى بآياتنا. Now Musa went to Fir'aun. He confronted him and he preached to him. Now trouble has started. When Musa faced Fir'aun بآياتنا, rehearsing or reciting our verses unto him, قالوا, then they said, meaning Fir'aun and his people, ما هذا إلا سحر مفترى. This is not but sihr muftara, an invented sihr, an invented magic. It is not anything of Allah's verses or message from Allah subhanahu wa ta'ala, rather it was magic. Therefore, وَمَا سَمِعْنَا بِهَذَا فِي آبَائِنَا الْأَوَّلِينَ. We have never heard anything of this nature من آباء في آبائنا, from our forefathers.
So this is not a proof, because if you happen to find your forefathers, great-grandfathers doing something that was wrong, maybe stealing, committing fornication, taking wine, and so on and so forth, then that should not be a proof for you to continue doing what is wrong. Rather, you should be reasonable enough to know what is wrong. Whoever committed remains wrong. Therefore, you should avoid it. Try maybe contradict those your forefathers by doing something that is good. So this was the proof, or this was the response of the people of Fir'aun, the reason why they will never believe in Musa alayhi salatu wasalam. It was sihr, and then they have never heard anything of this type of message from their forefathers. Inshallah, we'll continue tomorrow.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا كان الأساس لمجدنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا، قرآننا نور يضيء طريقنا، قرآننا أضحى السبيل لنصرنا.
يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، يا إخوة الإسلام هيا إلى الأمام، بالعز والإقدام بصحبة القرآن، بالعز والإقدام بصحبة القرآن.
قرآننا يا قوم مصدر عزنا.